Na share nan ba ai kawai. Ruwa ne dai yau dai malam dai haƙuri da ruwa gaskiya. Dan ba ruwan alola a gidan gaba ɗaya. Can wajen Jamilu ma da muke ɗan samun ruwan. Allah ya kawo ka lafiya malam. Malam an iso? Barka da zuwa. Sai malam kulle dai ga kana ta motsa baki ban jin kana cewa amma annabi salati akan ta kuwan lahu kawai. Fatiha.
To riya kake so in yi? Ba saboda Allah tsakanina da Allah ba ne.
A ni. Eh.
Na to ka gani ko magariba zan yi. A ɓoye nake yi. Amma a bayyana ake saboda kan iriya.
Na sani. Eh gaskiya.
Kira'a ta mai daɗi ce.
Eh.
Idan na kira'a sai ya zama an yi ba dan Allah ba. Ka gane?
Gaskiya haka ne. Haka ne wallahi.
To ko so kake shiga wuta?
A haba malam, ai mu ai an ce malamai maga da annaba.
Kai.
An Allah ya mu ne a gaba gaba.
Kirga min jijiyoyin nan.
Jijiyoyi. Allah ai ba su wuce 20 ba wayannan.
Gidan uwarwa. Kai. Allah mai iko. Ai ka san alan waƙa.
Alin waƙa na san Amina Ala ba.
Madalla.
Fasihi zaka ce mun.
Ne, to idan ban manta batun 1947 lokacin da Queen Elizabeth ta zo ƙasar nan. A nan NDA Boston Kaduna ta sauka.
Elizabeth. Ita kun ɗin?
An kware kuwa ita Queen. To daidai lokacin shine na tsinci wannan jijiyar.
Ita jijiyar nan.
Madalla.
Tun zuwan queen ɗin ta tsince ta.
Tun zuwan Queen gashi ya ki bushewa cikin ikon Allah.
Ya ƙi bushewa ƙwarai kuwa.
Ka ga doyi irin na malamai ko?
Allah ke iko ai.
Madalla.
Wallahi.
Na ka san dan magyazo.
Eh na san ɗan magyazo.
To ya girma ada. Na rantse da Allah ya girma ada.
Ɗan magyazo.
Kai? To an haifi dan magyazo.
Eh.
Bayan an shi yancin kasa da shekara 7. Shekara nawa kenan?
Don zai iya kai shekara irin 56 nan.
Madalla.
Eh yawwa.
Madalla. To ka ji zancen. Kawai.
Gaskiya ne.
Wai ba mafita ne.
Kaga bayanin ka ya zo min daidai da bayanin wani kakana da ya ba labari da kan magana jijiyar nan.
Eh.
Kakan nan namu ya je da mu wani ƙauye.
Eh.
Ƙauyen nan na tunanin gonar da muka je kai mu ta kakanninmu. Tsayin gonar ya kai daga nan Kaduna zuwa Legas. Daga Kaduna zuwa Legas.
Wata anguwa ce Legas daga nan ko Legas ta gaskiya.
Legas ya can kudu.
Ku ta mabura uba.
Daga nan fa Kaduna ta kai zuwa Legas. Kana ji wannan gonar kunya ɗaya mutanen da suke noma kunya ɗaya sun kai 6,000.
Eh. La ilaha illallah.
Mutum 6,000 za a ware a ce wannan kunya ɗaya za ka noma.
Na kwana.
La ilaha.
Ba kwaɗi da ina kwanan ba?
Waye wannan?
Oho.
Tarbiya ne wadda ni na gaishe ku ne ma.
Tarbiya ba ai ka ce kun tashi lafiya za ka ce, amma ina kwana ai kamar kana neman shi.
Kamar ruwa yake sha ko?
Ina wannan gashi ne warinta ma yake yi.
Eh, da Allah ni ne ɗan yaro ne wallahi.
Eh?
Yanzu ma na zo
Na tsatse ne ai ga kurani na hannun shi. Daga Islamiyya ke ko?
Eh ƙwarai.
laluma.
Daga Islamiyya kake ko?
Oh, Islamiyya.
Eh.
Ah, na bar Islamiyyan da amma har yanzu nutsuwan yana nan.
To an yi sauka, an yi sauka.
Ya ɗancin ne dai ya ɗan danne wancan kaɗan.
Ina ba giya bace.
Yanzu ma ina
Na je ka gashi na kuda ibin shi yake giya ce ala.
neman tuba ne wallahi.
Kana neman tuba?
Har ne a shi.
A jihar ne ne.
Dan daina shan sholi ne.
To amma musulmi ne koko Kirista?
Musulmi ne.
To.
Kai musulmi ne? Amma ka zo neman tuba.
In ka sha giya.
Eh, in mutum zai tuba daga sholi sai ya koma ko irin su wiwin nan.
Eh.
Ba ya mutum ya ɗan yi tuba ba.
Na wale dan tuba.
Eh dan tuba ne.
Ne dan tuba.
Dan tuba ne.
Anyan.
Na da tambaya ne ma ne yanzu.
To, madalla muna ji.
Dan iya shaƙar numfashi da rana.
Da rana?
Kaga ranar ko ta fito.
Ga shi ko ta fito, kana faɗin rana ta fito.
Eh wallahi. Kana faɗa ranar ko ga ta fito.
Ikon Allah.
Wallahi.
To shaƙi ranar mana, shaƙe ta.
Shaƙe ta.
Tana ina ne?
Shaƙe ta.
Shaƙe ta aka ce.
In kamo mai ita, kamo mai.
Ba a kama mai.
In kamo ka shaƙa mai ita.
Ka shaƙa.
Kan walai.
Akwai haɗari. Kawai. Kina cikin bala'i. Tana cikin masifa. Na rantse da Allah. Idan har ba nemi mafita ba, To ina ga fa ko ta rasa ranta ko ka rasa ranka cikin satin nan.
A malam, insha To fa.
Wallahi tallahi. Asiri aka muku.
Malam, me mafita?
Asiri ne.
Asiri.
Wallahi tallahi, kuma an rufe shi a bayan kunkuru.
Malam, muna zaune da mutane lami lafiya, ba wani matsala tsakanin
To kai ba sai ga lafiya kalau ba. Amma ana cana ya kaka. Ana cana ya kaka.
To yanzu malam, me abin?
Akwai mafita.
To me mafita?
Akwai sharadi guda uku. Kuma idan Allah ya sa kun cika su, an dace an samu nasara. Saboda na tambaye yanzu. Za ku kawo mana kwanciyar zomo gefen dama. Yawa. Sannan za a kawo gefen kifi. Gefen kifi hantsa kenan. Mai rai. Kana ji ko? Sannan za a kawo ƙashin tsohon biri gefen dama. To, dole za ku samu ko kuma aika aljanu su yebo.
To malam, ni dai yanzu abin da za a yi kawai dai a samu mafita. Dan gaskiya ni yanzu ban da halin da zan samu wannan abu.
Mafita 100,000 ne kawai. Shi ne za a yebo wa'innan magunguna.
Ai malam, ni yanzu ina faɗa ma daga ni gaba da baya sai waya. Ban da komai in ba wannan waya.
To za ta nawa?
To dai akalla dai za ta iya 50,000.
50,000? To sai a bi ka 50 kenan. Sai ka bada wayar.
To malam, ai yanzu malam ita kaɗai ce gare ni, ba zan iya kuma ba da ta ba.
To, akwai bala'i. Akwai bala'i. Idan har ba ka aje wani abu ba da ya shafi kuɗi a nan, to na rantse da Allah yana kafin koma gida. Za ku yi hatsari ku mutu.
To yanzu ya ke ganin za a yi?
Dole za ku mutu. Me za ka aje wayar? Me ka suko 50? Bai Allah ne ma miki lafiya.
To malam, ba matsala, dama mu mafita muke nema. Yanzu abin da za a yi kawai zan ba da waya.
Ah, to yawa.
Yawwa, ba matsala.
Yawa. Shi kenan, sai sharaɗi na biyu.
Yawwa.
Yau za ka bata a nan. Zan mata sirace tsirara na sati.
Sirace kuma malam?
Eh, ƙwarai.
Sirace?
Eh.
Kai malam, wani irin sirace?
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa, wato ingantattu masu kyau, waɗanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato ɓangaren sanyi ko ɓangaren ulcer ko ɓangaren ƙarfin maza. Kamar wannan. Idan ka yi amfani da wannan zai kan maka magani wato iri daban-daban ta ɓangaren sanyi, musamman wanda yake sa ƙaiƙayin jiki ko wanda yake sa ƙurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke haɗa shi da shi a ciki, za ka sha shi, idan ka sha da yardar Allah za a samu nasara. Sa'an nan wannan yana amfani ta ɓangaren ulcer ko da chronic ce ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai ƙarfi a cikinka. Sa'an nan wannan ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi a daidai lokacin da ka sha, da yardar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata ƙwaya ko in ce wasu ƙwayoyi guda biyu ga su a cikin nan. Suna amfani da 24 hours. Daidai lokacin da ka sha su da yardar Allah idan har kana tare da iyalinka to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah kuma za a dace za a samu nasara. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran lambar wayan nan kamar haka a duk inda kake, duk ƙasan da kake, a duk jihar da kake za a aika maka da shi.